Shehu Muhammad, barka da zuwa sashen Hausa na Amurka Ke Magana.
To alhamdulillah dakta, ina godiya.
Ka yi magana a cikin wannan sabuwar shekara wanda kake cewar an zo ga wani sabon lale na yadda ake gudanar da ayyuka da kuma yadda ake ƙoƙarin kare haɗurra a kan tituna. Me kake nufi da wannan sabon lalen da kake cewa?
Wato abin da muke nufi a nan wato shine wata lalaci da za mu ƙara na amfani da na'urori. Na'urori na fasaha da na kimiyya a inda yake za mu tinkari wato abin da yake kasancewa wato yake kawo hatsari a ƙasar nan. Kamar misali wato za mu amfani da abin da ake cewa technology. Da ma can ana yi amma muna ganin cewa za mu ƙara sosai don mu tabbatar cewan hatsarin nan da yake faruwa a ƙasarmu Najeriya ya ragu ƙwarai ƙwarai da gaske. Don alƙaluman da muka samu na bara bai mana daɗin yadda muke so ba.
To idan aka kwatanta da bara da bana, ana iya cewa an samu kaso nawa ne aka samu ƙari da in aka haɗa da na bara da na yanzu?
To gaskiya shi hatsari wato an samu ƙari a kusan an samu ƙarin kashi 9 a cikin ɗari na hatsarurrukan da muka samu a shekara ta 2025. Shi kuma a tsarin wato abin da muke cewa rasuwa, to shine muka samu ragi, mun samu ragi ne shi a wannan na kashi 2.6. To sai muna ganin wannan ragi da muka samu don dama abin da muke so shine rasuwan ne ba a so. Hatsari ana iya hatsari amma ba a so ya kai ga rasuwa, ba a so kuma ya kai ga jikkata mai ƙarfi. To kaga mun samu nasara a rage shi rasuwan, amma dai ragewan ba yadda muke so don muna neman kashi 10 ne. Muna neman mu rage kashi 10 a cikin ɗari na hatsarin da muka samu a shekarar da ta wuce na 2024, to sai muka samu kashi 2 kawai da ɗigo huɗu. To kaga muna ganin ba mu cima abin da muke so ba.
To wannan ana iya alakanta shi da gazawa ne ko ƙarancin jami'ai da kuke da su ya kawo ga haka?
To ba za mu ce ƙarancin jami'ai ba, wato shi hatsarin nan kusan abubuwa uku ke kawo su. Wato ɗan adam, wato kamar direba, da ita kanta motar, lafiyar mota, da kuma wato abin da ake cewa environment, wato ko hanya ko lokacin ruwa ko lokacin zafi, tayoyi suna yin zafi ko kuma hazo. To kusan abin da ke kawo mana wato wannan hatsari muna ganin na mutum ne, direba. Direban nan kuma muna kallon wato gudu shi ya fi kawo kusan kashi 60 na hatsarin da ke faruwa a ƙasarmu ta Najeriya. Ana iya cewa akwai hanya, wato wasu hanyoyin to ko da hanya bayi da kyau, ai idan shi direba na da hankali zai iya tafiya a hankali don ya kai inda yake so ba tare da ya hatsari ba. Shiyasa muka fi ba da laifin ga direba ba wa hanya kawai ba. A shekarar da muke magana ɗin muka samu ƙari, muna ganin wato direba ya kawo kusan kashi 60 na abin da ya faru saboda gudu da kuma abin da muke kira wato ɗaukan fasinja ko kaya fiye da kima, wato overloading. Wa'innan abu su suke ci mana tuwo a ƙwarya.
To ka yi maganar wannan ɗaukan kaya ya wuce kima, kusan za a iya cewa an ga da dama jami'an wannan hukuma taka sukan ga mutane sun ɗauki wannan kaya fiye da kima amma kuma sai su ƙyale su su wuce don sun ba su wani ɗan abun goro. Wannan akwai wani tsari da kuke da shi na ladabtar da jami'ai da suka aikata irin wannan abu?
Eh, gaskiya wato jami'in mu ya bar direba da ya ɗauki kaya fiye da kima ko fasinja fiye da kima ya bari ya wuce ba daidai ba ne. Kuma a yau muna gani a Najeriya muna ɗaya daga cikin wato hukuma wanda yake muke ladabtar da jami'anmu. Mu ba ma ladabtarwa ba, kora ne muke yi. Ai a dokar mu duk wanda ya yi wannan da an kama shi ya san kora ne. Ba ɓata lokaci za a tabbatar cewa an tabbatar cewa ya yi ɗin a ga shaidu ga komai, kora ne. Shi sa za a ga cewa ka gwada wani abu ɗaya. In ka samu jami'anmu ka ce za ka ba shi na goro, ya ga cewa ka faɗi sunan shi ko lambar shi, za ka ga ba zai amsa ba. Saboda ya san wannan suna shi da aka ɗauka da kuma lambar da aka ɗauka shi za a kai ƙara kuma a bincika a tabbatar ya yi ɗin kuma ya kasance ya shiga ya samu matsalan kora.
To kana so ka ce kenan yanzu kamar al'umma idan suka haɗu da mutane jami'an ku inda suke ƙoƙarin sai sun ba su abin goro kamun su ƙyale su, suna iya ko bidiyo su yi, akwai wata kafa da za ku ba da wanda za su iya kawo ƙorafinsu dangane da wannan jami'i a bincika kuma?
Eh, alhamdulillah, ai wato mu mun ma wuce nan saboda muna ma da manhaja. Manhaja na wato na zamani wanda ake cewa mobile app, FRSC mobile app da yake za ka iya ɗaukan hoton ma'aikatanmu in suna aiki. Za ka iya ba ma su ba ko da hatsari aka yi ko wani abu za ka iya ba mu rahoto ta wannan manhaja ɗin. Wanda yake kuma mu a ofis muna ganin shi 24 hours, a wato cikin awa 24 a kwana 7. Kullum ana kan akwai wato ofis musamman da yake duba wannan ya tabbatar cewan abin da aka ba mu rahoto a kai na kan jami'an mu abin da suka yi mun ɗauki mataki. Saboda haka akwai wannan manhajan kuma sannan manhajan nan shi amfanin shi ma zai baka kyan hanya. Zai gaya maka a kilomita kaza zuwa kaza akwai rami ko akwai kwana ko akwai hawa ko akwai sauka. Duk zai baka wannan, wato manhaja ce wanda yake za ta taimaki direba ta taimaki fasinja yanda yake zai ji daɗin sauƙin tafiya a ƙasanmu a hanyoyinmu na Najeriya.
Ka yi magana da ka ce jami'an wannan hukuma taka su ne jakadu na wannan hukuma. Ko za ka yi ƙarin haske dangane da me kake nufi da cewar a matsayin su jakadu ne?
Eh, wato jakadu, wato abin da muke nufi shine wato duk abin da suka yi a hanya in an same su, wato shine za a ɗauki matsayin wannan hukuma tamu. Shi sa muke gaya musu cewa to ku tabbatar cewa duk abin da za ku yi a hanya ku tabbatar kun yi abin da yake ya dace ne saboda ku ne jakadunmu, ku ake gani kullum, mu da muke ofis ba kullum ake ganin mu ba. To idan kuka yi da kyau za a ce a hukumar mu tana da kyau. In kuka yi ɓatanci za a ce to hukumar ku ba ta yi da kyau ba. Shi sa muka ba su wannan dama na cewa su ne fa jakadu kuma su tabbatar cewa duk abin da suka yi al'umma suna kallo kuma suna ɗaukar darasi a kai kuma suna gaya ma sauran al'umma.
To ana iya kasaftawa ko kuma ana iya kallon su wa'innan jami'ai naku kawai aikinsu shine tabbatar da cewar an bi doka da oda a kan titi, ko kuma suna iya zama har masu ba da wani agajin gaggawa ga al'umma idan wani haɗari ya same su a kan hanya kenan?
A Dakta, ai wato aikinmu ma ya wuce nan saboda wato su jami'anmu na farko dai an ba su dama su wayar da kai, su wayar da kan direba, su wayar da kan fasinja, su wayar da kan duk wani mai amfani da hanya. Kuma an ba su dama su ilimantar, wato abin da ake cewa education. Bacci haka kuma aikinmu ne na cewa idan an samu hatsari ya kasance shi sa za a ga cewa za a ga motocinmu ko ina da ambulance ɗinmu ko ina da kuma ofisoshinmu ko ina a manya manyan hanyoyi yanda yake idan an samu hatsari jami'anmu su ya kamata a ce suna wajen don su ba da taimakon gaggawa kafin a ce shi wanda ya jikkata ko wanda ya samu rashin lafiya bayan hatsari an kai shi asibiti. Kuma muna da namba da wanda 10022, wato 122, ko kuma ka amfani da namba ta ƙasa shi kuma 112. Duk wanda aka kira a ofishinmu za su ɗauka kuma za su tabbatar cewa sun haɗa shi wanda ya kira wannan namba da ofis ɗinmu ko ma'aikatanmu da suke kusa don su je su ba da wannan taimakon gaggawa. Kusan ma yanzu a ƙasar nan mu kaɗai ne idan an yi hatsari za a ga mun zo mun tallafa mun ɗauki mun za a ga sun sa hannu da glove a hannu sun taimaka ma wato wanda hatsari ya sama don su taimaka musu su samu lafiya ko a kai su asibiti.
To idan aka duba za a ga cewar da dama al'ummar Najeriya akwai abubuwa da ya zama na dokoki ne na tuƙi ko kuma na kan hanya waɗanda direbobi da dama ba su san su ba. Akwai wani tsari da kuke da shi na wayar da kan al'umma su fahimci waɗannan dokoki na kan hanya da ƙa'idoji da ya kamata ce suna bi a lokacin da suke kan hanya?
Eh, alhamdulillah Dakta, wato shi direba ma kafin ya samu lasi ya kamata a ce ya san wannan dokokin hanya. Akwai ƙa'ida na cewa kafin ya samu lasi sai an je ya je makaranta na koyon tuƙi, an koyar da shi tuƙin nan kuma an tabbatar cewa duk dokokin nan na hanya ya kamata ya sani, an tabbatar haka. Shi sa wato ba ma mu kaɗai. Akwai wato sauran jami'an hanya na jiha wato da ake kira VIO. Su suke tabbatar cewa wannan direba da za mu ba lasi ya san dokokin hanya, ya san kan hanya, ya san kan mota kafin su ba mu dama su sa hannu sannan a ce mu bashi lasi. Amma ka san ana samun wato akasin haka a kasancewar Najeriya ko kuma ɗan Najeriya sai ya nemi sauƙi a kowane abubuwa. To amma dai ba ma ba da dama akan wannan. In an yi haka dai ba da yawun mu ba kuma ba ma ba jami'an mu wato dama Duk su irin wannan wato abin da ake cewa cutting corners ko kuma ƙin bin ƙa'ida. Dole muna son a bi ƙa'idan nan kafin a samu lasi, direba ya san abin da yake yi kafin ya bi hanya. Kuma ba ma haka ma kawai, ya kamata a ce direba na da lafiya, yana da hankali, yana kuma da idanu da zai iya ganin nesa har ya iya tuƙi. Duk yana cikin ƙa'ida.
Za a ga Za a ga ƙasashe da suka ci gaba musamman, za a ga idan akan titi akan rubuta adadin gudun da ake sa ran kowane direba ya yi. Daga nan Kaduna zuwa Abuja akwai adadin daƙiƙa ko minti ko awa da ake sa ran mutum zai yi akan titi. Kuna sa wa'innan nambobi akan titi don direbobi su dinga bin wannan ƙa'ida kada su dinga wuce wannan gudun da ake buƙata?
Alhamdulillah, wato duk ma mu tabbatar da wannan muna da wato abin da ake kira shi kamfani na yin wannan wato signage, wato shi yin signboard ɗin na hanya. Wanda zai ba da dama ya ce daga waje kaza zuwa kaje kaza kar ka wuce kilomita 100. Kama a manyan hanyoyi ya kamata a ce direbobi kar su wuce kilomita 100 a awa ɗaya na tafiya. A cikin gari kuma ana kyautata zaton kai ba za wuce kilomita 40. Akwai inda muke za ka an sa kilomita 20 ne inda yake akwai makarantu, akwai kasuwanni, da duk wannan aka ana ba da wannan ƙa'idojin. Sai dai muna samun matsala. Wato wani lokaci su gwamnatoci in sun yi wannan suna kukan cewan irin yaran nan wanda ake kira baban bola suna zuwa su cire wa'innan domin plus abun nan ne, wato aluminum ne. Sai su je su cire su kai ko kasuwa ko wani waje su saida. To shine yake ci ma gwamnatocin da mukan ba su shawara in an yi titi a tabbatar an sa musu wannan abin da muke cewa wato furnitures. Suna ake kira road furnitures, wato a tabbatar cewa an samu wani alamomi na ga yanda za a ƙa'idan gudu, ga alamomi na cewa akwai kwana, ga alamomi na cewa akwai hawa. Duk ya kamata a ce akwai wa'innan a hanyoyi. Amma yawanci ko an yi ɗin wa'innan abin da yake faruwa na a je a cire, a ɓalla, a yi wannan ko a sa poster a rufe, duk yana kasancewa a wannan ƙasa namu.
To akwai wani hukunci da aka tanadar ga duk wani wanda ya zama na cewar ya yi gudu fiye da kima, fiye da yadda aka tsara? Akwai hukunci da aka tanadar masu waɗannan direbobi?
A ƙwarai kuwa. Akwai wato baccin hukumar mu tana da hukunci. Na farko dai in an iya samu an tsai da shi wannan direba mai wannan gudu, na farko akwai za a iya ba shi tara. Taran nan kuma yana iya kasancewa muna iya kuma kawo kotu mu sa kotun tafi gidanka ta ba shi tara. Taran nan sai da ta yanke domin wato alƙali ne zai zo ya zauna a ɗauko wannan direba da ya wuce ya gudun wuce sa'an nan a ce mishi to ga nan sai yanda alƙali ya yanke hukunci. Duk muna yi muna wannan. Kuma baccin haka kuma muna ƙoƙari mu tabbatar musu cewa wato gudun nan tunanin cewa in sun ɗauko fasinja, rayuwar fasinja fa shi ma yana cikin hatsari. Saboda haka muna nuna musu cewa lalle lalle su ma fasinja muna gaya musu cewa idan direba ya ɗauko su tabbatar cewa direban nan ya gudu da su a tsanake. Domin shi direban nan shi kaɗai ne. Su kuma fasinjan nan wataƙila ma su kai 10, wasu ma yakan wuce 10 idan bas ce mai girma. Idan ba su taru sun haɗa kansu sun hana direba da gudu ba, to kaga su suka ja ma kansu. To kuma mu a namu rasa sun ko hatsarin wato baya ne a gare mu kuma baya ne ga ƙasarmu Najeriya. Shiyasa kullum muka ƙoƙari mu wayar da kansu, mu wayar da kan direbobin mu ta cewa a bi dokan hanya, a bi ƙa'idojin hanya kuma a bi ƙa'idan gudu a hanya.
Ka yi magana a game da alƙaluma da suka nuna cewar akwai jami'an ku wajen mutum 127 da suka rasu a shekarar da ta gabata, wanda kuma yake da alaƙa da yadda suke gudanar da aikinsu ko tare masu motoci da masu babura a lokacin da suke bakin aiki don sun karya doka. Akwai wani tsari da kuke da shi wanda za ku nuna wa jami'anku babu buƙatar sai sun dinga shiga gaban mota a lokacin da suke ƙoƙarin tare ta don guje ma irin wannan haɗura?
Ya alhamdulillah, wato dama abin da muke kira wato SOP, wato yanayin ƙa'idojin yadda yaranmu ko kuma ma'aikatanmu, jami'anmu suke yin aiki a hanya, duk kowa sai an koya masa. Ba shi ma a cikin dokanmu na jami'in mai je tsaya a tsakiyar titi haka kawai. A kullum mukan nuna musu cewan suna gefe ne za su tsaida. Baccin kuma suna gefe ne za su tsaida kuma su kula da wane ne ke tahowa, wane irin direba ne ke tahowa. Kuma sannan muna yana cikin dokokin mu akan cewa motar mu ba ta bin direba in ma ya gudu. Sai dai mu ɗauki namba tunda muna da abin da alƙaluma na duk wani mota in dai mu muka yi mata namba. To muna da alƙaluman da motar nan Da waye mai motan, waye address ɗinsa, number sa ma duk muna da shi. Daga baya muna iya neman sa. Duk mun hana wannan. Kuma muna yin haka ne saboda mu kare lafiyansu, domin shi wato abin da ake kare lafiya sai ka fara kare kanka kafin ka kare wani. To wannan muna bin wannan dokan. Sai dai wani akasi da akan samu shine akwai direbobin ma da yake wataƙila ba ma kawai wai yaran mu ma suna kan titi ba ne ko kuma ma jami'an suna, a'a, suna ma gefe kawai zai biyo ta kansu. To ka ga wani abu ne wanda yake ko an yi shaye-shaye ko kuma dai hankalin dai akwai sauƙi. To shi ma ɗin wannan muna ƙara ƙaimi a kai. Shi sa wani lokaci mukan je har wato tashoshin motocin nan kafin direbobin su tashi duk mu gwada su. Mu tabbatar cewan wanda zai ja direban zai ja mota ba shi da alamu na maye a jikinsa.
To ana iya cewa kenan duk inda ka ga jami'in Road safety, jami'in kiyaye haɗurra a kan titi ya shiga gaban mota, wannan shi ya sa kan shi kuma kasada ce a kan shi take, ba hukuma ce ta sa shi wannan aiki ba.
Insha Allahu, insha Allah in dai ka gan shi ya shiga gaban mota to mu ba mu sa shi ba. Ƙa'idojin mu ba sa shiga gaban mota. Amma suna da dama su tsai da mota, suna da dama kuma su nemi taimakon wasu jami'an tsaro kamar soja, kamar 'yan sanda, kamar 'yan civil defense duk su taimaka musu idan muna ganin wannan mai motan ko direban yana zai kawo hatsari ga sauran masu tafiya. To muna iya amfani da su mu ce to a tsaida mana da wannan mota.
To wane irin ƙalubale za a ce kuke fuskanta a game da gudanar da ayyukanku musamman a wannan lokaci da ake fama da matsalolin rashin tsaro musamman arewacin Najeriya?
To gaskiya wato ba mu kaɗai ba, jami'an tsaro suna cikin wani hali a yanda yake rashin tsaro yana kawo musu cikas wajen ba da ayyukansu. Amma namu da sauƙi saboda a kullum muna samun goyon baya. Goyon baya ga gwamnati, goyon baya ga sauran jami'an tsaro da suke amfani da wato makamai don su tsare rayukanmu. Amma duk da haka bai isa ba. Shi sa a kullum muke kira ga su al'umma ya kasance cewan shi aikin kiyaye hatsara na ƙasa baki ɗaya ba tamu ce kawai ma'aikata ba. Ta kowa da kowa ne, ta shugabanni ne, ta 'yan kasuwa ne, ta ma'aikata ne, ta al'umma ne gaba ɗaya. Yanda yake idan yau bai shafe ka ba, ya shafi ɗan uwanka. Hatsarin nan ba ta kan tsaya ne kawai ga mutum ɗaya ba. Wani ɗan uwansa ne, wani ƙaninsa ne, wani kowa dai. To shi yasa muke ganin cewan kowa ya ba da haɗin kai a bi doka. In aka bi doka, muna kyautata zaton cewa wato aikin ma zai ragu. Don ƙasashen da suke bin doka za a ga ai aikin Road safety kaɗan ne.
To ka yi magana wanda ya shafi jin daɗin ma'aikata. A kusan da dama kuma ma'aikatan nan akwai waɗansu da suke kokawa akan cewar akwai abubuwa da dama da ba sa samu a wannan aiki da suke yi, ana tauye musu haƙƙoƙi. Wani albishir kake da shi gare su don su fara sa ido su gani kamun a ce an kai wani lokaci sun fara ganin romon wannan mulki da ake yi a na demokradiyya a Najeriya?
To alhamdulillah muna ta ƙoƙari mu tabbatar cewa wato sun samu horo. Domin shi aikin ma'aikaci ba ma kamar irin tamu ta aikin hanya ba shi yiwuwa sai da horo. Wato muna an tabbatar mana da cewa wannan shekaran Allah ya yarda, gwamnati za ta samar mana da kuɗaɗen da yake za mu tura su horo da inda ya kamata. Su samu ƙarin horo, su samu ƙarin gogewa a kan aiki, su samu ƙarin gogewa a hulɗa da jama'a. Domin shi kanshi hulɗa da jama'a ma wato ka tsai da direba, ka ba direba darajansa, ka ba fasinjoji darajojinsu, ka magana da su cikin tsanaki, wani abu ne wanda yake sai ya samu horo. To muna ƙoƙarin yin wannan. Sannan kuma sauran abubuwa dama kamar yadda gwamnati ta tsara, ma'aikata ba mu kaɗai ba ne. Duk abin da ya shafi ma'aikatan gwamnati na ji na romo muna ganin in za a ba su ma za a ba mu. Saboda haka muna kyautata zaton cewa idan an ba mu mu kuma a shugabanni za mu tabbatar cewa ya kai gare su.
Ka yi magana a kan tsarin nan na ba sani ba sabo ga duk wani jami'i da ya aiwatar da ko ya yi wani aiki wanda ya saɓa ma aikin da aka ɗauke shi ya yi. Wani irin hukunci ne aka tanadar don a ga cewar an daina kauce ma hanya, an tsaya an yi aiki yadda ya kamata?
To alhamdulillah dama duk ma'aikacin kiyaye hatsara na ƙasa hukumar mu ya san cewa tun da in an ɗauki ma'aikaci ma kafin ya fara zuwa aiki sai an ba shi horo. Muna da ƙa'idoji na wannan horo da kuma a ƙa'idoji wanda yake in ya yi daidai zai samu abin da ake cewa wato reward, wato zai samu riba. Akwai kuma ƙa'idoji wanda yake idan ya ba daidai ba zai samu abin da ake cewa punishment, wato zai samu wato horo na cewan ya yi laifi.
Duka waɗannan sun sani, kowa ya sani, kuma dukan sun sani cewa mu ne muna cikin wato hukumar da yake idan ma'aikacinmu ya yi ba daidai ba, ba ma kamar a ce an san kuɗi a hanya. Ai kora ne, kowa ya san haka. An kuma ya wulaƙanta fasinja ko direba akan ba ƙa'ida ba, shi ma ya san akwai, ko da ba kora ba ne, amma ya san akwai horo mai tsanani. Wasu ma yakan kai ma har sai ya kasance an rage mashi a muƙaminsa. Idan yana mataki na bakwai ne, a maida shi mataki na shida in ya yi ba daidai ba. So duk waɗannan sun sani, kuma kullum muna musu tambihi, kamar kusan duk sati ma mu muna abin da ake kira wato in house, wato muna musu wato koyarwa da kuma tarbiyya na a sati sati don su gane cewa ga yanda aikin nan yake kuma kada a kauce hanya.
To har ya zuwa yaushe ne za a iya cewa tsarin aikin kiyaye hatsarra a Najeriya zai yi gogayya da na ƙasashe da suka ci gaba a ƙasashen duniya?
To alhamdulillah, shi dama gaba ɗaya wato ladabin aikin hanya da kuma ladabin cewan tuƙi a duniya ma baki ɗaya ya shafi abubuwa uku. Ya kasance cewan ya kasance akan duba abin da wato abin da ake cewa arzikin ƙasa. Akan duba kuma wato abin da ake cewa ilimi na waɗannan 'yan ƙasa. Sannan kuma na uku shine jin daɗin 'yan ƙasa. Guda ukun nan sun tafi tare. Idan aka samu waɗannan cewan yana da kyau ƙwarai da gaske, to za a ga cewan lalle, lalle culture, wato ɗabi'a na direba da kuma aikin hanya da kuma bin hanya ma da amfani da hanya yana zama mai kyan gaske. In kuma an samu akasin haka, to za ka tabbatar cewan shi ma wannan sharaɗi na aiki da hanya, bin hanya, amfani da hanya da direbobi shi ma za ka ga ya ƙasa. Shi sa za ka ga cewan a Afirka, tunda wayannan abin da na faɗa guda uku muna da ƙarancin shi. Shi sa za ka ga cewan yau hatsari ya fi yawa a Afirka. Rasuwa in an yi hatsari ya fi yawa a Afirka. Jikkata ya fi yawa a Afirka. To muna fatan Afirka mu gaba ɗaya da ƙasashenmu na Afirka ya kasance sun samu ci gaba kamar yadda gwamnatoci ke ƙoƙari suna tabbatar cewa an samu wato abin da ake cewa ci gaba na kasuwanci, ci gaba na harkan zama da zamantakewa na al'umma yana ƙaruwa. To in aka samu wannan, muna kyautata zaton cewan shi ma zai zama daidai da sauran ƙasashen da suka ci gaba.
To a ƙarshe, a matsayinka na shugaban wannan hukuma, wane irin kira kake da shi ga al'ummar Najeriya masu tuƙa motoci, ababen hawa, haka zalika da kuma jami'an wannan hukuma taka a lokacin da suke gudanar da ayyukansu?
To ina godiya da wannan tambaya din kullum muna cewa wato shi aiki na hukumar kiyaye hatsara ta ƙasa ba aiki ne da ya shafi jami'ai kawai ba. Aiki ne wanda yake shafi duk 'yan ƙasa baki ɗaya. Ko kana shugaba, ko kana ma'aikaci, ko kana talaka, ko kana mai kuɗi, kowa ya kamata, ko kana babba ko kana yaro, ya kamata a ce duka an haɗa kai. An ba kowa saboda shi hatsarin nan in ya tashi zai iya shafan wani naka in ma bai shafe ka ba. Zai iya shafan ɗan uwanka, zai iya shafan ƙaninka ko wanka, kowa da kowa. To shi sa muke fatan kowa ya ba da haɗin kai. Bada haɗin kai ɗin nan shine a bi doka. Dokan nan kuma ba wai doka kawai na hanya ba, doka ma na ƙasa. In za a bi dokan ƙasa, za a bi dokan hanya, to ina kyautata zaton cewa ƙasarmu za ta yi kyau, ƙasarmu za ta samu ladabi da biyayya har da biyan hanya ɗin ma komai zai daidai. Su kuma ga ma'aikatan muna kyautata musu wato wannan aiki da suke wato aiki ne wanda ake cewa na sa kai. Kuma shi ladan shi yakan zo ne ga Allah, daga Allah yakan samu. Kuma shi kullum in ka yi aiki don ka taimaka ma al'umma, ka taimaka ma 'yan uwa, wato shi mutum ɗan adam, to za a ga cewan Allah zai dinga baka nasara kuma Allah zai tabbatar cewan ya tsare ka, ya kare ka, ya kuma baka lada ta yadda ba ka tsammani.
To muna godiya Alhaji Shehu Muhammad, shugaban hukumar kare hatsura ta Najeriya, da wannan amsa gayyata a wannan sashe namu na sashen Hausa na Amurka ke magana.
To ina godiya Dr. Harande, kuma ina godiya ga al'umma da suke sauraron mu.
GTA Hausa, Amurka ke magana.